Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan koyarwa tamu akan Gmail. Gmail yana da matuƙar muhimmanci duba da yanayin yadda ake tuttura saƙonni da yadda muke alaƙanta shi da bankuna da sauran muhimman registration. To a wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech, mun kawo shiri akan yadda ake buɗe Gmail da kanka a cikin wayarka. Idan baka kalli wannan shiri ba, ka duba a ƙasan a description, za ka ga wannan link, da ka danna zai buɗe ma, sai ka kalla. Insha Allahu za a samu fa'ida. Kuma akwai shirye-shiryenmu guda biyu da suka gabata akan Gmail. Idan ba a kalle su ba, lallai yana da muhimmanci a je a gansu domin a fahimtar shi wannan program da za mu ci gaba. To yau, kamar yadda kuka gani a jikin gabatarwa a jikin wannan bidiyo, cewa za mu kawo muku ne koyarwa akan yadda za ka ƙara wa Gmail ɗinka tsaro. Iya da kyau ka je cikin Play Store ka tabbatar da Gmail ɗinka an riga an yi updating ɗin shi, wato ya ƙara samo duka abubuwan da ya kamata, ta hanyar zuwa kai searching ka rubuta Gmail kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bamu. To za mu shiga. To idan aka shiga, in dai kaga ya sa ma open a nan, to already Gmail ɗinka ya riga ya zama updated. In kuma ba updating ba, za ka ga a nan ya sa ma update. To mu tun da namu is update, kawai za mu shiga cikin shi. To gashi nan kamar yadda ake gani, masu bibiyar mu wanda suka saurari ko kuma suka kalli wancan shirye-shirye, to sun ga yadda duk muka shiga muka yi abubuwa. To ba tare ɓata lokaci ba, idan ka shigo, in za ka ƙara shi wannan tsaro na biyu wanda ake kira two step verification, wato ƙara tsaro na biyu da tabbatarwa, yayin da duk zaka buɗe ko wani zai buɗe email ɗinka sai an sanar da kai. To za ka zo nan daidai wurin wannan abin da ake kira icon, wato wannan alamar. Idan da hotonka a jiki, to hotonka ne zai fito a nan. Idan babu, harafin farko na sunan wannan email ɗin shine zai fito a nan. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna akan wannan. To in aka zo nan, za ka shiga cikin Google account kai tsaye. To idan ka shigo, zai zo nan zai baka a waɗannan abubuwan kamar yadda ake gani haka, home, personal information da sauransu. To za ka ɗan jawo da hannunka kamar yadda ake gani na yi, za a zo daidai nan inda aka sa security. To gashi nan za mu shiga. To idan ka shiga, za ka ɗan janyo ƙasa kaɗan, wato scrolling kenan. In ka zo nan, za ga an sa two step verification amma off. To za mu shiga domin so muke mu kunna shi. In aka ce off, iya kashe kenan. To mu muna so mu da shi ne on. To za ka danna a kai. To kamar yadda ake gani kai tsaye, gashi nan ya buɗe mana wannan fejin inda ya saka mana two step verification. Gashi nan iya bayanin cewa "Protect your account with two step verification", wato ka kare account ɗinka, ka tsare shi da ƙarin wannan security na biyu bayan password ɗinka kenan. To duka dai ga sauran bayanai nan, ba mu da lokacin da za mu tsaya karanta su, a duba su a hankali. To a gashi nan inda ya ce ma "Get started", to nan zaka danna ko zaka taba a kai. To in ka danna, email ɗin da kake so ka buɗe two step verification a kai. To za mu sa sannan mu ci gaba. To gashi nan kamar yadda ake gani, mun saka password ɗin wannan email ɗin. To kawai za mu zo nan, za mu danna a kai cewa next, wato mu ci gaba kenan. To zai ci gaba da nema. Da zarar ya kammala, zai kai ka inda za ka kunna wannan two step verification. To gashi nan ya kama wannan pejin, two step verification, "Use your phone as your second step to sign in", wato ka yi amfani da wayarka wanda ita ce za ta zame maka kamar mataki na biyu na kunna shi wannan ko kuma na shiga cikin email ɗinka. Duk lokacin da wani zai shiga cikin email ɗin, sai an sanar da kai. Wayoyi na guda biyu ga su nan, ko wannan ko wannan, to duka za su yi min aiki a kai. Kuma za ka iya zuwa ka ce show more option, wato a nuna wasu daga ciki. Akwai wannan small physical device used for sign in. Akwai wani ɗan abu da Google suke sayarwa kamar flash, gashi nan ana ganin shi a screen. To shi ma ana amfani da shi wurin sign in, amma shi sai manya-manya sosai. To shi dai, amma kuma mu yanzu nan za mu iya amfani da text message or voice call, ko a turo maka a saƙon cikin waya ko kuma ma kira duk lokacin da aka yi ƙoƙarin buɗe email ɗinka. To ko ma kai ne dai zaka buɗe, dole sai ka bi wannan matakan na two step verification. To yanzu za mu je za mu danna akan continue. To zai nemi ka saka lambar waya, tunda dole za a turo maka da saƙo cikin wayarka, code kenan, wato lambobin asiri wanda da su za a yi amfani wurin buɗe email ɗinka. To a nan za ka zaɓa ko text message kake so ko kuma kira kake so, wato phone call. To kuma akwai nan za ka ce use another backup option in kana so. Akwai wata hanyar kuma bayan wannan. To in ka shige ta, za ka iya shiga. To zai maka loading waɗannan code ɗin. Ga su nan, code ne a Google za su baka wanda za ka iya printing ɗin su ka ajiye ko kuma kai downloading. To a wannan bari mai downloading. Da fatan an fahimci bayanin baya cewa za ka saka lambar waya sannan ka danna next. To mu amma yanzu a nan mun zo ne an ba mu code, ga su nan, zan yi downloading ɗinsu, zan ajiye su. Ga su nan ya mun downloading. To kawai zan ce next. To kun ga yanzu gashi nan ya ce two step verification duka da sauran bayanai ga su nan. To ya ce turn on two step verification, ga alamar tambaya, wato iya tambaya ta ya kunna. Zan zo nan in tabbatar mai cewa eh, a kunna two step verification 2021, tunda yau 1 ga watan Januwari ne, sabuwar shekara muke yin wannan program din. To shine nuna mana cewa an kunna two step verification na wannan email din. To shikenan, daga nan shikenan ka gama aikin da za ka yi na kunna two step verification. Gashi nan ya tabbatar maka. Idan ka dawo baya ka zo nan, to in ka idan ka dawo, to za ku ga ya nuna maka cewa an kunna two step verification. Gashi nan kamar yadda ake gani, two step verification. In kuka tuna nan da a off yake, yanzu gashi nan ya zama on. To jama'a, muna godiya da kasancewa tare da mu a Musal Tech, kuma da fatan an ƙaru da wannan koyarwa, domin shine babban burinmu a samu ƙaruwa, mutane su dinga jin daɗin amfani da wayoyinsu. To kuma muna roƙon alfarma dai, idan wannan ne karanka na farko na ziyartar mu, to ai mana subscribing kuma a danna alamar ƙararrawa, domin ita amfanin ƙararrawar, da zara an ɗora bidiyo kawai sai ka ji amma alert, sai ka ji amma alert, amma na ilimi. To muna godiya. Idan kuma daman can muna tare da kai, kar a mance a danna mana alamar liking kuma a yi sharing da 'yan uwa a social medias duka. Muna farin ciki kuma iya ƙara mana ƙarfin gwiwa. To bissalam.